To alhamdulillah jama'a, za fa a yi ta ta ƙare a cikin 'yan kwanakin nan. Saboda a ƙasar American da ƙasar Yahudawa, ƙasar mamaya, haramtacciyar ƙasar mamaya, suna nan suna ta yunƙurin kaiwa jamhuriyar musulunci, wato ƙasar Iran, hari, saboda irin shirye-shiryen da jamhuriyar musulunci da take yi, musamman a yankin Gabas ta Tsakiya, yadda take jawo kan wasu ƙasashe wanda take haɗa kansu kuma suke harkokin tafiyar da supply na kayayyaki daga China wanda yake shigowa, wanda Turawa sun tabbatar da cewa, kuma ce ƙasar Yahudu ta tabbatar da cewa idan aka ɗauki shekara ɗaya nan gaba, irin wannan tsarin da jamhuriyar musulunci da ƙasar China suka ɗauko, to fa za a zo a ci su ne da yaƙi, ko kuma ce za a kama su ne a hannu, ba wai yunkurin a ci su da yaƙi ba ne. Saboda hakan shi yasa suke shirye-shiryen cewa fa ko da ba za su samu nasara ba, tun lokacin da suke da ƙarfi a yanzu, suke da makamai kuma suke da ɗaurin gindin duniya, to ya kamata fa a yi ta ta ƙare. Saboda idan suka ce za su ja su bar jamhuriyar musulunci tana irin wannan yaƙin sunkurin da suke yi musu, to fa za a wayi gari ba su da mataimaka, ko kuma ce ba su da ƙarfin makamai, ba su da ƙarfin sojoji, kuma ba su da ƙarfin ƙasashen da suke goya musu baya. Saboda a kullum ta Allah ƙarfin su ƙara faɗuwa yake yi, kuma ƙasashen duniya ƙara tsanarsu take yi, kuma gaskiyar Iran ce take ta ƙara fitowa a duniya, musamman ma irin gadar dogo da ƙasar jamhuriya da ƙasar China ta ƙera daga China zuwa Pakistan, daga Pakistan zuwa Afghanistan, daga Afghanistan zuwa Iran. A yanzu haka ƙasashen duniya sun sa wannan layin dogo ido, saboda a cikin 'yan kwanakin nan jiragen China ne suke ta supplying ɗin kaya wanda ba a san ko meye a cikin wa'annan kayakin ba, su ɗauko daga China su kawo shi Iran, kuma su ɗauko shi daga Iran su kawo shi Rasha. Wanda a yanzu labarin da yake zuwa mana, ƙasar mamaya ta tabbatar da cewa wannan jiragen da suke sintiri babu dare babu rana da kwantinoni, ana tunanin cewa ba kayayyakin abinci ba ne ko kuma kayayyakin masaruhin rayuwa, ana tunanin cewa musahar fasahohin kayan kere-kere ne kawai ake yi, wanda kuma wannan titin kaɗai ba wai ya tsaya iya Pakistan, iya ƙasar China da ƙasar Iran ba ne, ya shiga Pakistan kuma ya shiga Afghanistan, kuma ya shiga sauran iyakokin da suke tsakanin wannan raddin gabaki ɗaya. Ya zama ba sa amfani da ta ruwa, kuma ba a duba ko meye ne a ciki. Wato ƙasashen sun haɗa kansu sun koma dunkulallar ƙasa guda ɗaya, wanda kuma sun tabbatar da cewa ƙasar China tana baza ƙarfinta ne, musamman yadda ta baza ƙarfinta a yaƙin Pakistan da India. To hakan suke tunanin cewa in fa ba su yunkura ba sun tayar da ƙayar baya a yanzu, idan aka samu shekara ɗaya nan gaba yaƙin ba zai yiwu ba, kuma za a ci su da yaƙi ne a cikin 'yan kwanaki, musamman yadda suke kai muggayen hare-hare a Gaza, suna mugu-mugun kashe mutanenmu babu dare ba rana, musamman yadda suke tunanin yadda za su yunƙuro ƙasar Iran. To a yanzu sun fuskanci cewa ba fa ƙasar Iran ce kaɗai za su yunƙuro ba, dole za su yunƙuro ƙasar China ne da kuma ƙasar Rasha da kuma sauran ƙasashen da suke ƙara tsanar ƙasar Yahudawa, wanda a baya suna goyon bayan Yahudawa ne, a yanzu kuma suna tsanar ƙasar Yahudawa ne, kuma suna zuwa suna ɗaura gindi tsakaninsu da ƙasar Iran da kuma ƙasar China. Shi yasa a yanzu ƙasar American ta tabbatar da cewa gwara tun yanzu a yi ta ta ƙare, ko su yi nasara ko kuma su. To yanzu wannan shirye-shiryen da jamhuriyar musulunci da ƙasar Iran suke yi, da jamhuriyar musulunci da China suke yi, shine ga baki ɗaya yanzu abin da ya tasarwa Middle East a hankali, saboda irin su flying ɗin kayan aiki da ake yi wanda ƙasar America bata san ko meye ba, kuma sun tabbatar da cewa kullum babu dare babu rana jiragen nan zuwa suke suna koma daga ƙasar Iran. Kuma sannan ƙasashe makota ma ana nan ana ta zuba wa'annan tititunan ƙasan, ƙasashe makota wanda suka kama daga Afghanistan da makotanta, da kuma Pakistan ɗin da makotanta, da kuma Iran ɗin ma da makotanta, ana nan ana ta yaɗawa a gaba ta tsakiya. To sun tabbatar da cewa idan fa suka yi shekara ɗaya yadda suke tunanin cewa sun mallaki gabas ta tsakiya fa, to za ta ƙwace a hannunsu. Shi yasa yanzu suke yunƙurin ko su mutu ko su rayu. Shi yasa idan za ku duba za ku ga Netanyahu ya fito ya tabbatar da cewa a cikin 'yan kwanakin nan 'yan ƙasarsa su tanadi abinci wanda zai kai musu kwana 10 zuwa kwana 15, saboda akwai tunanin za su kai mummunan hari. To sai dai ba mummunan harin ba ne matsalan, Duk lokacin da ƙasar America da kuma ƙasar mamaya suka shirya kai hari, to fa za su gano cewa shirin da jamhuriyar musulunci da ƙawayenta suke yi kuma yafi nasu, tunda a yanzu haka ƙasar China da ƙasar Rasha suna fito da manya-manyan jiragen su na yaƙi da kuma makamansu, suna yunƙurin kai su Middle East baki ɗaya, a lokacin da ita ma ƙasar America take yunƙurin wannan abin da kuma haɗin kan ƙasashen Larabawa wanda suke goya wa ƙasar Yahudu baya. To a yanzu dai zamu iya cewa Ubangiji Allah ya sa a kai wannan harin, saboda ko banza mun tabbatar da cewa al'ummar mu, al'ummar Gaza, za su samu sa'ida na kai manya-manyan hare-hare, kuma ƙasar Yemen ma za ta ƙara mai da murtani akan harin da take. Sai dai a labarin da yake zuwa mana fa, idan suka tashi kai wa jamhuriyar musulunci hari, ba fa iya jamhuriyar musulunci kaɗai za su kai wa hari ba, akwai yiwuwar cewa za su kai wa Lebanon, za su kai wa Yemen, kuma za su ƙara ƙarfinsu a cikin Gaza da kuma sauran ƙasashe da suka haɗa kai wanda za su yi amfani da su irin su Siriya, kai ana tunanin cewa ma har da Iraki za su kai wa hari. To kuna ganin cewa American za ta iya ɗaukan wannan nauyin a lokacin da ƙasar Rasha da ƙasar China suke baza yunƙurinsu na yunƙurin kama manyan ƙasashe kamar irin su Pakistan, su Afghanistan da sai da suka da Azerbaijan da dai sauran ƙasashe? Kuna tunanin cewa ƙasar China, ƙasar Iran, ƙasar Yahudu za ta iya wannan aikin, musamman yadda suke tunanin suna da Turkiya da kuma sauran ƙasashen Larabawa munafukai wanda suna ganin za su iya haɗa kai da su? To daidai ne, saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya tabbatar da wannan harin, kuma Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ba musulunci sa'a, Allah ya kaskantar da kafirci ya kuma munafukan.